Cewa Abba ya ci zaɓe. Abba za a rantsar, saboda na ji wai an ƙirƙiri ƙungiya wai Gawuna is coming. To ni ma na ƙirƙiri ƙungiya Abba is the winner. Mu daina yaudara kanmu, ba mu ci zaɓe ba. Me yadda Allah shi ke ba da mulki ga wanda iso ga lokacin da iso. Allah da ya ba mu mulki shekara 8 yanzu shi ya ba wa Abba. A daina jan mu da igiyar zato, ba wani wanda zai ratsar da Gawuna, Abba za a rantsar.
Su waye suke jan ku da igiyar zaton?
Yan jam'iyyar mu mana na APC, sai mu ki faɗin gaskiya. Kuma bari in gaya maka, mun daɗe muna cewa a gyara, a taimaki yan jam'iyya, mun zo mun faɗi. Yanzu magana Kano, magana Abba take, Abba door to door.
Kenan yanzu kina so ki ce kin fice daga APC ko me kike cewa?
To kuma sai ki faɗin gaskiya, shi kenan sai mu dinga ƙarya, muna ƙarya, gashi mutum ya ci zaɓe. Kuma bari in gaya maka wani abu, wallahi duk mutumin da isa ni yau na gaya maka, a Najeriya gab siyasa ba za ta zama complete without Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda duk quality ɗin da ake samu na leadership yana da shi. Kaga Kwankwaso shine mentor, Kwankwaso shine figure of change, Kwankwaso shine game changer. Kuma idan magana quality, integrity, trust ne, yana da shi. Dan Allah dan Annabi, mutumin da yake da wannan quality mutamar muna rigima. Ka san kalmar nan da Bature yake cewa, "He who must destroy in order to succeed must have destruction awaiting for it at the post of success." Shine ya samu mutanen mu na jam'iyyar APC muka faɗi a mazaɓa, local government, state. Kwankwaso suna samun al'umma ne, suna samun nasara ne saboda suna da mutanen da suke taimakon su, kamar irin su Alhaji Ibrahim Yusuf Garo, ya ba da gudunmawar nasarar Kwankwaso da Abba.